Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da ziyartar shafin mai albarka na Darul Furqan TV. Dan uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all, domin ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan don Allah ka danna mana liking, don Allah ka danna mana liking. Liking naka muna alfahari da shi, sannan kuma ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shiryenmu mabambanta. Ku saurari abin mamaki da yake faruwa a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Lallai sai addu'a, duniyar ta zo ƙarshe, babu abin da ya rage. Dole mu gyara halayenmu, idan ba haka ba za mu ci gaba da zama ne a cikin zulumi, a cikin yanayi maras daɗi, kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa da a ce za mu yi imani, mu ji tsoronsa, mu riƙe shi hannu bibbiyu da gaske muna masa ibada, lalle to da ya shayar da mu rayuwa mai daɗi matuƙa ƙwarai da gaske.
Muko yanzu mutum zai kama ɗan adam ya gasa shi, ya soya shi, ya cinye shi tas. Wani ɗan uwana aka kama irin sace-sacen nan, ba wai masu kidnapping, masu karɓan kuɗi ba, masu yanka mutane. Ya ce, "Malam, na ga tashin hankalin da ban taɓa ganin sa ba." Ya ce a tashan mota suka yi gaba da ni, malam. Ya ce mota ce ta haya, ina shiga, ina shiga, na fita daga hayyacina. Sai kawai na ganni, bacci nake yi, mafarki nake yi ne, na ganni a cikin daji, wani gida ginan ne. Malam, mutane iya ganinka, da mai gudawa, da mai ihu, da mai kuka, da menene. Ya ce don wulakanci, malam, abincin da ake bamu naman mutum ne za a dafa ma shi, za a yi baka shi a breakfast, shi za ka ci kafin a yanka ka. Ina faɗin wannan maganar a ƙasan nan ake wannan abin. Wallahi tallahi suna cin mutane, wallahi suna tsafi da mutane, wallahi. Ya ce a gabana za a bankare mutum, ƙarti suke da shi malam, madaka dawa. A bankare mutum, a ɗauki wata wuka yadda ka san irin wukan nan ta yanka katako mai injin nan, zarto kurin, sai a kunna pat, sai cire wuyanka. Akwai wanda suka iya fiɗa kuma yanzu za su fiɗe ka. Naman hanta daban, naman duwawu daban, wane ne daban, kayan ciki daban. Ya ce fridge fridge ne da su iya ganin ka. Ya ce wallahi a gabanmu ake bugo waya, ka ji ana cewa shin akwai naman duwawu, akwai naman hanta na mutum fa? Sai ka ji an ce ai ya ƙare, ku je gari kaza, ku je wuri kaza. Ya ce kuma wallahi azimu malam, zuwa ake yi malam, yadda ka ga hotel, motoci ne suke zuwa suna parking, ta ina suke shigawa Allahu alam. Ya ce zuwa ake a zo a zauna kamar hotel, ana zuba mutum plate ɗaya naira dubu kaza, mutum ya ce a bashi lemo ya ƙara da shi, har a bashi ɗan abun cire nama ɗin na bakin sai ce ƙoshi, ya kama hanya ya tafi. Tsafi, ka san dan me? Dan neman duniya. Sai jinin ya zo ya tsiyaya, sai su ɗiba, sai su zuba shi a robobi a ajiye a fridge. Ciniki ake da shi saboda tsafi. Duk yan secret society da suke wani abubuwan duk da shi suke yi. Duk a ƙasar nan duk muna wannan, duk ana yi. Sai mu yi mamaki dan bala'i ya same mu. Na samu wani babban mutum a ƙasar nan mai bayani wata rana da abun ya dan uwan ya fito, Allah ne ya bayyana shi, kuma da aka zo da a yanka shi, ID card din sai faɗi, sai ga dan malamin makaranta ne. Sai mai yanka ya ce, "Kai, ba zan yanka malamin makaranta ba." Ya nuna mai hanya fita. Kaga amfanin malamin makaranta ko? Ya fita. Na samu wani babban mutum ya nemi takarar shugabancin ƙasa, na je na gaya mai, ya ce, "Akar maka lawo, ku je ku ci gaba da wa'azi, wannan harkar tafi ƙarfinka." Wallahi kai gaya mu. Ya ce a je a ci gaba da wa'azi, amma tsayar da wannan abun wallahi malam ya fi ƙarfinka. Na ce to lakum dinukum waliya din. Na ƙara daga cikin fitintinu wannan, na baku misali ɗaya ne, akwai misalai zan ta buga muku su. Ku min addu'a dai Allah ya kai mu gida lafiya. Daga cikin fitintinu, bala'in da yake samun mu saboda sabon Allah, malamai suka ce akwai haramta wa mutane ilimi ko ilimi mai amfani. A ta neman ilimin, a ta neman karatun, kaga akwai masu ilimin amma kuma bai da amfani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wallahu subhanahu wata'ala ja'ala mimma yu'aqibu bihi annasa ala dhunubi salbil huda wal ilmi nafi'. Allah ya sanya cikin abin da yake wa mutane uquba na zunubi kafin su mutu, a ƙwace musu shirya, a raba su da shirya, kuma a raba su da al'ilmun nafi'u, ilimi mai amfani.
Idan saɓon Allah ku yayi yawa, to sai mutane su yi ta rayuwa a cikin ɓata. Idan saɓon Allah ku yayi yawa, to za a yi ta neman ilimin kuma sai a rasa ilimi mai amfani, a kasa gane yaushe za a fara aiki. Dhahak ibn Muzahim yake cewa babu wani mutum daga cikin mutane, ma min ahadin ta'allama alqur'ana thumma nasiyahu, babu wanda ya taɓa koyan alqur'ani ya haddace qur'ani sannan ya manta shi, illa bi dhanbin yuhdithuhu, face sai da zunubi da yake aikatawa. Idan ka ga mutum ya karanta ƙur'ani ya manta, to dalilin zunubi yakan sa mutum ya nemi abin da ya haddace ya manta. Kai, ba ma ƙur'ani ba, har sauran ilimi gaba ɗaya. Yace shi yasa Allah yake cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Yace wa nisyanul qur'ani min a'zamil masa'ib. Yace manta alqur'ani yana daga cikin mafi girman zunubai. Kuma ana mantawa, ana manta ilimin, a nema a nema a ci takarda, kamar yadda yanzu duk karatun da ake galiban na neman takarda ne. Ɗalibi zai je jami'a ana masa karatu amma
Wannan shirin kamfanin Kashful Alil Islamic Medicine Center ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku domin mu tallata mata da maganinta ingantacce ta ɓangarorin mazaƙuta, musamman ga maza waɗanda suke fama da matsaloli na rashin ƙarfi, saurin kawowa, rashin girma, tare da matsalar sanyi da basa ga maza da mata, musamman matsalar sanyi STDs, wato sexual transmitted disease. Ga duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli na rashin ƙarfi, rashin girma da saurin kawowa da matsalar saurin inzali, to ka garzaya ka karɓi waɗannan magunguna guda huɗu da yake bayarwa. Dr. Yunus Umar ya ƙware ƙwarai da gaske wajen ba da magunguna na herbal and practitioners, domin maganinsu yana da inganci ƙwarai da gaske. Nan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare an yi amfani da shi kuma an ji daɗinsa. A ko'ina kuke a faɗin Najeriya ko a wasu ƙasashen, insha Allahu za su iya badawa a kai muku. Ga wanda yake so zai iya tura kuɗinsa a ba da a kai, wanda kuma ya ce a'a, to zai iya tura ɗan uwansa ya zo ya karɓa a ofishinsu da ke daidai unguwar Sabon Lamba, Majema, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center. Da izinin Allah za a tura muku magani ne mai inganci, yana da ƙarfi, yana magance matsalar saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin girma, matsalar sanyi kowane iri tare da basa. Za ku iya kiran waɗannan lambobi ga dukkan mai buƙata, insha Allah za ku same su, ko kuma ku ɗauki wannan namba ta WhatsApp domin ku tura saƙonku da kuma bayanin matsalar ku a ba ku amsa. To sai kun zo.